إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, kamar yadda dai a dukkanin mako ɗin muka samu irin wannan damar da Allah yake hore mana mu haɗa fuskoki wajen tunatar da junanmu ayyukan alkhairi, ayyuka na ibada, ɗabi'unmu, mu'amalolinmu, domin samun ingancin rayuwar da ta kawo mu. Yanzu duniya mu rayu akan addini, mu yi addini, mu yi ibada, mu tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kaɗaita shi da wannan bauta, domin ba a yi wa kowa bauta in ba Allah ba. Mu kaɗaita shi, duk wanda ya rungumi kalmar la ilaha illallah, to ya sani ya kama igiyar da ita ake buƙatar kowane mutumin arziki, kowane mutumin kirki ya kama ya riƙe gam, domin me? Duk wanda ya kama wannan, to wannan ba za ta tsinke ba. Ita ce gaskiyar, ita ce dukkanin annabawa suka zo suka gina al'ummarsu a kanta. Uwa uba ma'aikinmu farin jaka da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan wanda ya shafe shekara 23 yana gwagwarmaya, yana ta isarwa, yana ta bayani a karɓi kalmar nan ta la ilaha illallah, a tsaya a kanta, a yi aiki a kanta, wadda tana kunshe da ma'anar korewa da tabbatarwa. Me take korewa? Tana korewa wato kowa da kowa da ko menene, wato bauta, kuma sannan tana tabbatarwa da wannan bautar ta zamanto ga Allah shi shi kadai. Ce la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya to sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ƙara godewa Allah da samun wannan farin jakada wanda babu wani abu da bai isar ba, ma taraka khairan illa hatha alai, babu wani alkhairi da ya bari face sai da ya kwadaita, ya ce gashi nan mu kama, mu riƙe, mu aiki a kansa. Sannan haka wala sharra, babu wani sharri illa wa naha anhu, sai da ya hane a kansa, ya ce a hirɗin mu kiyayi wannan abin, domin bansa zai zame mana halaka, zai zame mana musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya kadar da mu haka, ya wato dukkanin wata halayya ko wani halayya wanda za a kwadaitu da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni a kansa, ya kuma nuna mana. Kai hata abin da yanzu ya zama na cewar ya zame mana matsala, cewa ta kunya ko ƙarancin kunya ko lalacewar kunya, ko yanda wasu suka bari kunya tana ta tafiya cikin fuskokinsu, sai da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana magana a kai. Sannan ma har ya tabbata cewa shu'batun min al-iman, ai ita wannan kunyar yanke ce daga imani. Domin cikin hadisansa salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yana ce al-iman bid'un wa sittuna shu'ba, shi imani kashi 70 da doriya ne, wanda kuma wal haya'u shu'batun min al-iman, wanda kuma ita wannan kunyar yanke ce daga imani. Yana faɗin a'laha qawlu la ilaha illallah, mafi ƙololuwata shine ka faɗa ka ce la ilaha illallah, wa adnaha, ƙasanta kuma imatatul adha an tariq, ka kawar da wani abin da kake ganin zai ƙwari mutane, zai cutar da mutane, zai tada hankalin mutane, ko menene shi, duk abin da zai taɓa zuciyar wani idan ya taho akan hanya, to kawar da shi. Wannan imani ne duk wanda aka gani. Ashe kenan wanda kuma zai ɗebo ya kawo don a cutar da al'umma, ya zo ya kashe hanya, ya zuba yashi, ya zuba dutse, ya haƙa rami, ya yi kaza, ya rufe, ya kashe hanyar, to wannan kuma yake gwada kenan? Kun ga akwai ƙarancin wato imani a tare da shi. Allah kiyaye mu. To ku sani ita kunyan nan tana da girma, duk da mun batta tana neman ta watse, tana neman ta gudu, alhali mun kasa gane ya kamata mu ji kunyar Allah.
Ji kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka girmama shi ta hanyar waɗannan saƙonni da ya zo isar mana. Kai hatta ɗan adam ɗin da kake rayuwa da shi akwai kunya tsakaninka da shi. Wani ai ɗanka ne, wani ƙasa da yake da kai a shekaru, wani mahaifinka ne, wasu a'a sa'annin mahaifanka ne. Ashe akwai wani abin da kai da kanka zaka ce kai ai da kunya, bai kamata ne ba, bai dace ba a gaban su. Wannan zai sa saboda haka ka daɗa zama mutumin ƙwarai, mutumin arziki, mutum ne wanda yake idan aka tashi lissafawa saboda haka za a sanya ka cikin mutanen da suke nagartattun mutane ne. Amma sakaka ka ƙyale kanka babu waɗannan abubuwan, to akwai rauni daga imani. Saboda shi mumini yana siffantuwa ne da wato kunya, haka kuma tsoro daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ashe ba laifi ba ne da ya ce a kasan kunyan mutane yake ji shi, ai tana da kunya, ita mai kunya ce, wannan ta ɗauki alheri ta kuma dace. Ai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya zo zai wuce, sai ci karo da wani mutum ya sa ɗan uwansa a gaba yana ta caccakarsa akan zancen maganar kai da Allah ka rage, ka biya kunya, ka jin kana da yawan jin kunya. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ahu ka ƙyale shi, fa innal haya min al iman, ai ta kunya tana daga imani. Ashe dan juma da dan jummai suke, ba za ka raba kunya da imani ba, za ka raba imani da kunya ba. Wannan amanna suke, a jona suke, yan uwan juna ne, ko ina tare suke. Idan aka ganka da kunya to lallai Allah tabbatar da cewar akwai imani tare da kai. Bai imani za ka gan shi kuma bai rasa wannan kunya ba. To wannan zai sa sai mai ƙoƙari mu dabaibaye kanmu da waɗannan ayyuka na alheri da wannan abin da ake nuna mana na cewar a to ta yaya kuma zan bari sai kuma wani abu zai zo ya fusge ni dan ganin wane yana kaza a social media, ko wance tana kaza a social media, ko wane shi yanzu baya jin kunya, ko wane a'a abu kaza yake yi, to ni ma bari in yi. Me ka amfana da shi? Me ka koya? Me alherin wannan abun? Bai da wani alheri, bai da wani alheri. Tana sai ka dinga tunawa ina ka taso, ina ka biyo. Na farko dai kai musulmi ne kai. Kullu mauludin yulad ala alfitra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani da ana haihuwarsa ne akan wannan turba ta addinin Allah. To ka zo da addini, kana kan addini, kuma mun yi bayani a baya abin da ya kawo mu addini, to sai zamana ka zo ka wofantar da addini, ina magana kun ga babu. To kai da kake da addini, ka yi watsi da addininka, ka lalata kanka, ka tozarta kanka, ka kunyata kanka a wajen al'umma, har su gane cewar kai tatacce ne, kai na daban ne. To dinga tunawa addini ne ya kawo ka, kana da addini mafi kyawun addini, wanda in ba ma shi ba babu wani addini, duk wani addinin ƙarya ne, babu shi, Allah bai san da shi ba. To bayan addini, martaba gidanku. Mafi girma wanda zaka martaba su ne iyayenka. Ka nuna irin cikakkiyar tarbiyyar da suka baka. Kar ka kore kunya daga fuskarka. Daga lokacin da ka kore ta, ka nuna kai tatacce ne, kai na daban ne, ke ta daban ce, ke isasshiya ce, ke wa za ki ji tsoro? Wai wannan ma korar kunyar kenan, ce ni fa ba na tsoron kowa. Ba ki tsoron kowa, Allah ya kiyaye. To idan ba tsoron kowa, to yaya kenan? Kun ga za a yi abu na rashin kirki, na rashin daidai. Wannan rashin ganin martabar iyaye sai ya sa mutum abin da ya ga dama, saboda kayan abin da ya ga dama shi kenan, wani ma dan kuka ne zai janyo wa uwarsa jifa. Saboda abin da za a kalla shine ai uwa da uba me suka yi? Ba su yi komai ba. Shi wannan da ganinsa ba dan arziki ba, wannan da ganinsa sha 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 ne. Wannan gwada wai ana danganta ka ga inda ka fito, inda ka fito babu alheri, inda ka fito babu kirki. Duk kirkinsu kuma wataƙila kai ka fanɗare musu, su sun yi nasu, amma kai ka kasa fito da martabarsu. Alhali kai yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abubuwan nan guda uku da bawa idan ya mutu, saboda haka suna nan suna ci gaba da zuwan maka kana cikin kabari.
Wanda daga ciki akwai waladun salih, nagartaccen ɗa. Allah ya baka ɗa na gari, ɗan kirki, wanda shine ko baka duniya sai ya ci gaba da janyo maka addu'o'in bayan Allah, maganganu masu daɗi da za a dinga yi a kanka, kuma a dalilin mai waladun salih. Wannan ɗa na gari, ya ta gari, yar mutunci, mai kunya, saboda kunya ta ce kai wannan dai Allah ya ji kan mahaifinta, kai wannan dai Allah ya ji kan mahaifiyarta, kai wannan Allah dai ya ji kan iyayenta. Saboda me? Ta kame, bata fito ballagaza ba, bata sa kayan da ta ga dama ba, bata fitar da surar jikinta ba, bata zo tana tafiya a kan titi tana taune-taunen cangan ban shi ma yanzu ai wannan dama dan nau'i ne na rashin kunya. Da keto tsakiyar mutane ai mata magana ce ita ba kunya take je ba, ɗayar ta ce mata kinga akwai mutane a nan, dan Allah zo mu canja layi, ni wallahi kunya nake ji. A kunya ta ija to ita ko a jikinta ita ga tatacciya. Waɗanda wannan kalmomin suka je ga kunnuwansu sai su yabi wannan ɗayar, wannan kuma ba, to kun ga sai su kushe. Ƙarshe da sai a kalli gidan, shi ka san ita gidansa haka suke, marasa kunya. Su kuma waɗannan kun ga sun sami yabo, masu kunya ne. To kun ga ɗa na gari ya yi ne, ya yi tasiri a nan wajen. To kai ba za ka yadda ka zama to ɗa na garin ba? Ko da ma misali an yi sakacin da baka tarbiyya, to yanzu kalmomin da kake ji malamai suke ta faɗa suna a gyara, a alkinta, a saita, a zama mutane na ƙwarai. To wannan bai ishe ka kai kanka yanzu ka sauya ba, kai ma ka zama to na kirkin, ya zama na cewar ka dawo da martaba gidan ko ka farfado da martaba gidan, ko da ana ganin gidan nan wani gida ne wanda yake kai co, gidan babu daɗi, gidan babu kyau, gidan da matsala. Da sai a duba a gani, a gyara. Kai da kanka in ka gyara ɗin, ai za ka ji daɗi. Gani? Don haka zalika gobanka, ka duba gobanka kuma yaya mutane za su dinga kallon ka, za ka bar baya kai ma kamar yadda aka barka, kamar yadda aka haife ka, kai ma za ka zo ka haifa. To idan ka haifa, yaya wannan mutanen da kake ƙoƙarin ka zo ka kawo su kuma ya za a gansu? Idan ka manna musu tsarinka, ce ai dama haka ubansu ma yake, ai haka uwarsu ma take, ai dama su dama haka suka gada. To kaga kenan kai ka janyo yanzu ka liƙa musu wannan musibar. Sun gina sun taso suna rayuwa akan me? Akan tsari mara kyau, kan tsari da mutane duk suna Allah wadai da shi, Allah ya kare. Wannan matsala ce gagaruma. Wallahi sai mun dawo mun saita kanmu, mun kalli kanmu. Rayuwar mu idan muka bar ci gaba da gurɓacewa, ba ma tunanin yau ɗinmu, ba ma tunanin daga inda muka taho, ba ma tunanin inda muka dosa, to wallahi komai ya lalace mana. Muna ganin kullum sai mu dinga ɗaukan abubuwa wasanni, ai kawai je kana yi ka, ai wannan ba komai ba ne, ai wannan kaza ne. Rayuwar addini bata takure ka ta hana ka nishadi ko raha ba. A'a, ana nishadantar da kai, ana son ka samu nishadi, ana son ka yi walwala, ka zama kullum kana cikin farin ciki da jin daɗi. Amma kuma addinin bai yarda ka zo kai ta masa alkafara, ka ne masa kutse da abin da aka dama, kana lalata shi, kana jawo wa musulmai kaskanci da wulakanci, ana rena su a ko'ina, bayan alhali shi musulmi ba kan wallasa ba, ba kuma abin renawa ba ne. Amma sai ka zubar da mutuncinsa ba don koyo ba, saboda irin mai abubuwan da kake yi. Idan ka je yanzu ka haɗu da mutane masu fasadi, masu ɓarna, fasikan mutane masu alfasha, to ƙarshen ta abin da za a yi wa kai da ka zo kai wannan abin, kallon da za a yi ba shine kallon addinin, kallon al'ummarka, kallon mutanenka, kallon gidanku da sauransu. Ba ka kyauta ba. Wannan abin dole kai mu tsaya bi ta wa kanmu tunani. Gyaran nan mu za mu gyara, ba wanda zai gyara mana ba. Mu za mu gyara da kanmu. Kowa ya tsaya kalli kansa, kowa ya tsaya wa kansa karatun ta nutsu, kowa ya gane cewar a'a, dacin haihuwarsa aka yi, da ba kowa ba ne shi, da sai an juya shi, sai yadda aka yi da shi, yanzu yana da ƙarfinsa, yana da ƙwarinsa, zai fita a guje, zai je duk inda yake so. To kuma rauni yana nan yana zuwa. Akwai ranar da shi ma an ce tashi ba zai iya tashi ba, in an ce ta ba zai iya tafiya ba, an ce motsa ba zai iya motsi ba. Ƙarshe kuma uwa uba Shine ran da za a kekewa mutum, saboda haka a zunduma cikin kabari. Sai dai a tura ƙasa a sa tukwane, saboda haka a binne mutum a rufe shi. Wannan kuma ta riga ta zo ƙarshe kenan, komai ya ƙare. Magana duk da ake faɗa maka yanzu ne, ko ka tuno ka ji daɗi, ko ka tuno ka yi baƙin ciki. Me baƙin cikin da za ka yi shine ka tuna sanda ake faɗa maka baka gamsu ba, sanda ake faɗa maka baka yadda ba, sanda ake faɗa maka ka yi sakaci. To ga ranar ta zo, ranar ƙin dillanci, ranar da rigar mai gari ta bata ba mai fito da kayansa. Akwai tashin hankali a cikin rayuwar da ya zama na cewa rayuwar mutanen kirki amma a taɓarɓare, a lalace, a susuce. Wannan ba zai zame mana abin wato jin daɗi ko abin farin ciki ko murna ba. Al'ummar mu kullum mu da kanmu dinga kallata. Wannan shi yasa ya zamanto wannan wajibin a dinga umartar mutane da aiki na alheri, ai ta naci wajen ƙoƙarin ganin cewar an hana mutane ɓarna, saboda ita ɓarnar takan mai da al'umma baya. Tozarci ne, lalacewa ake yi. Duk lokacin da ya zama na al'umma ya zama na cewar ita ba ta da aiki kawai sai dai fasadi, ta ce zina, ta ce luwaɗi, ta ce shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, ana ta yin maye. Yanzu duk wanda aka lalata kwakwalwarsa ko ya je lalata kwakwalwarsa, to yanzu ya fita daga cikin mutanen arziki, mutanen kirki. Kuma yawanci abokanan zaman mu abin da suke ta buƙata kenan, abin da suke so kenan, mu susuce, mu lalace, mu tambare, mu zama abin da muka zama. An kashe ɓangaren mu, an kashe rayuwar mu, an kashe mana arewa. Ba ilimi, ba noma, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ga kashe-kashen rayuka. Kuma sannan yanzu an ma fi mu kuka, an fi mu baki, an fi mu iya kai ƙara, an fi mu cicciɓo mutumin Amerika ko 'yan Amerika, saboda haka su soke mu. Da haka ne za a soke mu kuma akan addinin mu. A ai arewa ta sa hannu akan shari'ar musulunci. In ba ta sa hannu akan shari'ar musulunci, wace shari'a kuke buƙata? Ko wasu san wata shari'a guda ba an ba shari'ar Allah ba. Wannan demokradiyyar kawai mu larura ce kawai an kakaba mana ita bayan da za mu yi, amma me amfani ta? Ba ta da wani amfani. Me ta hana? Me ta kawar? Me ci gaban da ta kawo? Shari'ar Allah ita ce dama da take da wannan. Kuma shari'ar dama ita ce ta tsare rayukan mutane, ta ce a yi amana, a samu aminci, a samu sallama, a samu zaman lafiya tsakaninka da kowa. To musuluncin da aka rattaba mu hannun shi ne kuma Allah ya taimake ku. Saboda haka aka zauna lafiya, aka ce kuna da haƙƙi. Yau ko maƙocinka ne, ku duba ku gani yadda shari'ar nan ta ware wa wannan maƙocin da ba musulmi ba, ce yana da haƙƙi na maƙota, kuma sai ka tsare masa wannan haƙƙin maƙotakar tasa. Me kuma haƙƙin maƙotakar nan? Ka kyautata masa, ka zauna da shi lafiya, ka mutunta masa, ka yi masa nasiha. Kana da wani abun bashi, saboda haka ka bashi. Ya nemi gudunmuwarka, saboda haka taho. Ya gayyace ka kan wani abu nasa na alheri, saboda haka taho. To ko me ake nema? Duk wata martabawa, duk wata mutuntawa, ai arewa musulmai sun yi wa mutanen nan. Amma yau a ce shikenan wani kafiri ne ko wani arne zai zo yana murna, a Amerika ma ta ce zama za ta zo ta kawo. To dama alkufru millatun wahida, ai kafircin kenan dama. Shi dama can layi guda suke, baya bambanta dama, wannan a ce daban, wannan daban. Mu kuma abin da suke so kenan, in mun yadda mu narke mu bi su, in ba mu yadda ba saboda haka shikenan. Kullum mu ne matsala, mu ake kallo, mu ne masu laifi, mu ne masu kaza. Tunda walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka yadda ka zo ka bi tafarkin su, ka bi hanyar su, ka bi tsarin su. To su a nan ne shikenan. To yanzu sun aminta da kai, kai mutumin arziki ne, kai mutumin kirki ne. Eh, wannan a kula shi. Saboda me? Saboda kwan haɗu akan turba ɗaya. Ƙasashen duniya daban-daban gashi nan da ake gallaza musulmai, amma wannan arnan bai je ya iya kai gudunmowa ya kai taimako ba. Yanzu mutanen Gazan nan, ku duba yadda aka dinga gargaza su. Ɗa da yake kwance a cikin asibiti ko mace da take kwance a asibiti, ita kanta an tarwatsa ta. Amma bai taɓa auna ya ce arna ga can suna kashe musulmai, sai wani sha sha da ya tashi wai ya bar Najeriya ya tabo ya je ya kai tsegumi, ana kashe su, ana kashe kiristoci, sai a ce to shikenan bari an tako, bari a zo a fado. Saboda burin su kenan, su kullum su ga sun wulaƙanta musulunci, su ga sun kaskanta da musulunci. Wannan kuma abu ne da ba zai yiwu ba. Shi yasa mu kuma mu gyara, Mu gyara, mu bi Allah da gaskiya. Mu Allah ya riga ya mana alkawari sai ya cika mana hasken addinin nan. Zai cika hasken addinin nan. Musulunci sai an yi mamakin sa. Kuma yanzu ma ya za su yi? Yanzu garin Amerika fa da musulmai, kullum musulunta ake. A Ingila musulunta ake, a Canada musulunta ake, a China, a ina ne, duk su Faransa nan, Germany, musulunta ake ta tayi, mutane suna zama musulmi. To ya za ka yi in ban da hasken addini? Yaya? Yanzu ina tsammanin ko wani gwamna ne na wata ƙasa, na wata jiha a Amerika ba, a Amerika mutane suka goyi da bayan shi wannan gwamnan da aka zo zaɓe, musulmai ne. Shi kafirin shugaban ƙasar shi da kansa ya ce gashi nan ga nasa ɗan takarar, bayan wancan musulmin ɗan jam'iyyarsa ne, amma ya ƙi ya goya masa baya, ya ce gara a je a zaɓi wancan arna. Yanzu ne labarin da nake ji dai arne ya faɗi, an za musulmi. To man da Allah wa yake wannan? Ka zo kai ta rigima da musulunci, amma wallahi kasa za ka yi. Igiya ce ka ja a ja, musuluncin yana ja, wallahi sai dai ka je ka kara an gama da kai. Saboda haka mu addinin mu wallahi na yan gata ne, sai dan baiwa, sai wane da wane. In ba wanda Allah ya so ba, ina zai samu dama? Shari'a ta sace man yahdi Allahu fa huwa al-muhtad. Duk wanda Allah ya shirya, wallahi shi kadai ke zama shirya. Amma wanda bai shirya da shi ba, hasararre, wallahi ya gama hasara gaba ɗaya. To wannan addinin namu mu daina kunyata shi, mu daina kunyata kanmu, mu daina kunyata arewa, mu daina kunyata zamantakewar mu, mu daina kunyata rayuwar mu, mu'amalar mu ta canja, kasuwancin mu ya canja, auratayyar mu ta canja, ya zama da cewar akwai alheri, akwai kunya. Amma duk wannan korar kunyar, ko a bukukuwa ko a taro da ake zuwa a zo a yi, kowa ya cire kunya, kowa ya abin da ya ga dama, a ce ai rana ɗaya ce, rana ɗaya. In ka mutu rana ɗaya ya zaki? In ka mutu rana ɗaya ya zaki? Kai magidancin da kake ba da dama a yi abin da ake, to ranar da ka mutu kuma ya za ka yi? Sai ka je ka ga Allah ka ce rana ɗaya ce. Rana ɗaya wadda aka baka dama shikenan za ka zo ka yi nishaɗinka, ita ce ta idi. In a mako ne aka ce ma ga juma'a, to kuma duk abin da ma kake din akwai doka, akwai ka'ida, akwai tsari. Domin me? Kar ka je ka fada kwamin da ba a son ka je ka shiga. Haka a shekarar nan akwai karamar sallah, akwai babbar sallah wadda duk za a zo, akwai nishaɗantarwa, akwai zumunci, akwai cin abinci, akwai sa sababbin kaya da sauran abubuwa duk da ake yi don a nishaɗantar da kai, amma akan doka da ka'ida. Duk abin da zai zama to saban Allah ne aka ce kar kai. To wannan rashin saban shine sai ku daɗa gina kanku, ku daɗa yin sama, sai arziki ya zo muku, sai wadata. Duk wannan ba wani abu ne, shine mai a tsoraci Allah. Da yau ji tsoron Allah, walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kuna kuka, tsada, wahala, kisan kai, matsaloli, talauci ta ko ina, to ai da mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, Allah ce duk sai mu buɗe musu sararin samaniya, wannan albarkar duk sai ta faɗo ƙasa, duk sai ta bubbugo da wannan arzikin da alherin. To daga nan kuma shikenan, ba kun samu mafita ba? To yanzu mafitar ce take taya mutane wahala, inda za a zo a gyara ɗin, kowa ya duba kansa ɗin, ya ga me yake yi, me na rashin daidai, me illar, me ɓarnar, me matsalar. To shikenan. To amma kowa ya ƙi, kowa ya ƙi, ba da rayuwa. Yanzu rayuwar kawai ta ina za ka samu kawai, ina kuɗi, ina kuɗi, ina kuɗi, babu kuɗi shikenan. Kuma kuɗin su zo ta kowace irin hanya. Ba wai maganar inganci yake nema ba, a shi ai satan ma ya ci, shi aikin nafi ya ci, ai wannan ya ci, ai yahu yahu ya ci, ya zo ya lallaba mutane, saboda haka ya karɓe musu ɗan abin hannunsu shi ko a jikinsa. Shi wannan kawai ba wata matsala. A ci hanci, a ci rashawa, a ci wane ne, komai ya riga ya ɓaci, ya lalace. Ba babba, ba yaro, ba namiji, ba mace. Wannan matsala ce. Wallahi sai mun yi ƙoƙari mun gyara, mu ji tsoron Allah in muna son zaman lafiya. Ko ba haka ba, to shikenan, tsalle wuri ɗaya kullun jiya yau. Saboda haka ba mu huta kenan. Allah ya kare mu, Allah ya gyara mana imanin mu, Allah ka bar mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ka raya mu akai, ka karɓi rayuwar mu akai, ka ji kan magabatan mu, gafarta musu, ka yafe musu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka shirya da yayan mu, ka shirya da matasan mu, ka sasa akan tafarki na alkhairi. Wannan ƙasa ta mu ka ba ta lafiya da zama lafiya, ka zauna da ita lafiya. Allah, ga Kano, ga al'ummar Kano, ga shugabannin Kano, Allah ka ba su kariya, Allah ka taimake su.
Wuraren da aka ce waɗannan mabarnatan sun fara shiga, Allah ka kore su, Allah ka yi mana maganin su. Shanono ce, Bagwai ce da Kunci, Gari, ya Ubangiji Allah ka tsare su, Allah ka kare su, Allah ka tafiyar da waɗannan fitinannu, Allah ka yi mana maganin kowa ya rabbal alamin, ka taimaka mana, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil